أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kamar yadda aka sanar ranar da aka yi karatu na ƙarshe cikin watan Ramadan, za mu yi shawara akan buƙata ta wasu 'yan uwa na ci gaba da karatu, kuma mun yi shawara da 'yan uwa da malamai, shawara ta tsaya akan ya kamata a ci gaba da yin karatun nan ko da sau ɗaya ne a mako, kuma ta tsaya akan a ci gaba da yi da Hausa. In ya so in za a yi wani tsari da Turanci a yi shi daban, wanda insha Allah saboda 'yan uwa da suka yi ta magana akan ba a karatu da Turanci ba, ko da farkon littafin inda muka rasa kafin azumi, musamman abin da ya shafi Suratul Fatiha, za mu yi ƙoƙari mu shirya wasu lakcoci da Turanci a kai. Saboda haka in Allah ya yarda kuma ya ba mu iko, ranar Lahadi a wannan lokaci bayan sallar la'asar da kwata za mu yi ƙoƙari mu ci gaba da karanta wannan littafi mai albarka na Madarijus Salikin Baina Manazil Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in, wanda Sheikhul Islam Ibn Qayyim Al-Jawziyya ya rubuta, kuma sharhi ne na littafi na sufanci da Sheikhul Islam Abu Ismail Al-Harawi Al-Ansari ya rubuta mai suna Manazil Sa'iri. To a cikin Ramadana muna nan har yanzu a tsakiyar kusan ƙarshen maganar tuba, babin tuba. Kuma mun tsaya akan karatun ajnas 12 na zunubi wanda ya zama wajibi mumini ya tuba daga gare su, wanda idan bai tuba daga gare su ba baya cika sunan wanda ya tuba ingantacce. Saboda haka za mu ƙarasa insha Allah cikin 'yan darussan da suke gaba babin tuba, sannan mu daga daga manzilar tuba zuwa manzilar da ta biyo bayansa, wato manzilar inaba, da kuma sauran manziloli na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To malam ya ce faslun, fasali: wa min ahkami tawbati anna man ta'azzara alayhi ada'u al-haqq alladhi farraqa fihi wa lam yumkinhu tadarukuhu thumma taba, fa kayfa hukmu tawbatihi. To daga cikin hukuncen hukuncen tuba dai har wa yau, wanda ya gagare shi ya saukar da haƙƙin da ya yi, wato ya sakaci da shi. Mutum ne akwai haƙƙi da Allah ya ɗora masa na Allah ko na ɗan adam, sai ya sake da shi da gangan, kuma ya zo ba zai iya bayar da shi ba, to ya tuba, mene yaya hukuncin tubansa yake? Idan ya tuba ba zai iya kuma kawo riskar wannan haƙƙin ba, ya tubansa ya yi ko bai ba? Wa hadha yutasawwaru fi haqqin lahi wa huquqi ibadihi. Wannan ana iya suranta shi a cikin haƙƙin Allah da kuma haƙƙoƙin bayin Allah. Fa amma fi haqqin lahi, a cikin haƙƙin Allah misali, fa kaman taraka salata amdan min ghairi udhrin ma'a ilmihi bi wujubiha wa fardiha thumma taba wa nadima. Wato kamar mutumin da ya bar sallah da gangan babu uzuri, wannan sake yayi, ba bacci yayi ba, ba hankalinsa ne ya ɗauke ba, ba wani uzuri ba ne yake da shi na tafiya da tsoro, a'a, da gangan babu wani uzuri ya bar sallah, alhali kuma ya san cewa ta wajaba a kansa, farilla ce, sannan sai ya tuba ya yi nadama.
Faktalafa salafu fi hadhihi al-mas'ala. To magabata sun saba cikin wannan matsalar. Faqala ta'ifa, ta'ifa guda ɗaya ta ce tawbatu bin nadami wal ishtigali bi ada'i al-fara'id al-musta'nafa wa qada'i al-fara'id al-matruka. Suka ce tubansa ya wato sai ya abu guda uku: ya yi nadama, sannan ya mai da hankali akan kawo sallolin da suka biyo baya akan lokacinsu, wato ya daina barin sallah ta wuce shi, sannan kuma ya rama wato sallolin farilla waɗanda ya bari. Wa hadha qawlul a'immati arba'a wa ghayrihim. Wannan ita ce maganar Imam Abu Hanifa da Imam Malik da Imam Shafi'i da Imam Ahmad bin Hanbal da wasu su daga cikin salaf. To anan akwai abin duba. Mutane da yawa sai mutum ya zauna ya bar sallah da gangan, yana kallon talabijin ko yana hira ko yana wasa. Shikenan rana ta faɗi sai ya ce bari ya rama la'asar ko ya rama azahar. Yana gani idan ya rama shi kenan. Wannan qada'i daban, tuba daban. Qada'i baya ɗauke zunubin barin sallah, sai an tuba. Tuba kuma shine wato kamar yadda aka ce a yi nadama akan bari, a kuma daina barin sallah, kuma a yi niyyar cewa har zuwa ƙarshen rayuwa ba za a bar sallah ta wuce mutum da gangan ba, sai an cika wani shirka na tuba, sannan kuma qada'i zai amfani. Amma qada'i ba tuba ba ne. Wannan ita ce wato mazhabar a'imma, cewa ya nadama, sannan ya daina, sannan kuma ya rama. Wa qala ta'ifa, ɗaya ɗa'ifar kuma ta ce tawbatu hadha bi isti'naf al-amal fi al-mustaqbali wa la yanfa'uhu tadaruku ma madha bil qada'i wa la yuqbal minhu. Ɗa'ifa kuma suka ce a'a, bayan ya tuba shikenan, abin da yake kansa shi sai ya fara barin sallah ta wuce shi, amma ya ce wai zai rama abin da ya wuce ba zai amfane shi ba, kuma ba ma za a karɓa daga wajensa ba. Fala yajibu alaihi, ba a wajabta masa ba. Wa hadha qawlu ahli zahir, wanda ita ce maganar malaman zahiriya. Wa huwa marwiyyun an jama'atin min salaf, kuma an ruwaito daga wajen jama'a daga cikin salaf. To za mu fara da hujjatul mujibina, hujjar waɗanda suka wajabta wa mutum ya rama sallah ko ta shekara nawa ce idan ya bar ta da gangan sai ya rama. Sai kafa hujja da qaulin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam: man nama an salatin aw nasiyaha falyusalliha idza dhakaraha. Wanda yayi bacci har sallah ta wuce shi, yana bacci sallah ta wuce shi, ko kuma ya manta, to sai ya rama, sai sallace ta lokacin da ya tuna. Qalu, suka ce wa idza wajaba al-qada'u 'ala an-na'imi wan-nasi ma'a adami tafriqihima fa wujubuhu 'ala al-amid al-mufarrid aula. Suka ce to idan har mutumin da yake bacci ko ya manta, wanda ba sake yayi da sallah ba, bacci ne yana da uzuri, ko kuma mantuwa yayi yana da uzuri, aka wajabta masa ya rama, to ai ya kamata ya zama wanda yayi sake da ita, ba bacci ba, ba mantuwa ba, ai wajabcin ramuwa ya kamata fi ƙarfi a kansa. Qalu, suka ce wa annahu kana yajibu alaihi amrani. Suka ce saboda al'amura guda biyu ne suka wajaba a kansa dama: as-salatu wa iqa'uha fi waqtiha, wato da ita yin sallar da kuma yin sallah a cikin lokacinta. Fa idza taraka al-ahad, taraka ahad al-amrayn baqiya al-akhar. Idan ya bar ɗaya, ya bar kawo sallah a cikin lokacinta, wannan bai ɗauke masa wajibcin yayi sallah ba, saboda dole yayi ta ko da lokacinta ya fita. Qalu, suka ce wa li'anna al-qada in kunna yajibu bil amri al-awwal fa zahir. To suka ce ran wannan kuma idan mun ce ta wajaba da umarnin farko, cewa umarnin yayi sallah, to shikenan ya zama zahiri, wannan bayyananne ne. Wa in qulna yajibu bi amrin jadidin fa amrun na'imi wan nasi bihi tanbihun ala al-amidi kama taqaddama. An kuma mun ce a sabon umarni ne, ba umarnin sallar ba ne ya ƙunshi umarnin ramuwa, to ai umarnin da aka yi aka ce wanda ya bacci ya rama, wanda ya manta ya rama, to wannan tambihi ne akan wanda ya bari da gangan.
Qalu, duk ana kawo hujjojin waɗanda suka ce bayan an tuba sai an rama. Qalu, suka ce wali anna suka ce qalu wali anna maslahatal fi'li in lam yumkan tadarukuha tadaraka al-abdu minha ma amkana. Suka ce ita kuma maslahar aiki idan ya zama ya gagara a riske ta gabaki ɗaya, to sai a riske abin da zai samu. Wa qad fatat maslahatul fi'li fil waqti, to maslahar yin sallah a cikin lokaci ya kuce. Fa ya tajaraku ma amkana min to sai ya samu abin da wato zai iya yi, wa huwa fi'lu kharij al waqti, shine aikata aikin ba a cikin lokacin. Qalu, suka ce wa qad qala nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum, idan na umarce ku da al'amari, ku zo da shi iyakacin yadda za ku iya, wato gwadon iyawa. Wa hadha qad istata'a al-ityan bil ma'muri kharij al-waqti, wannan kuma ya zama zai iya kawo umarnin da aka yi masa na sallah amma ba a cikin lokaci ba. Wa qad ta'azzara alaihi al-ityan bihi fi waqtihi, kawo sallar a cikin lokacinta ya ta'azzara, rana ta riga ta faɗi, babu zancen ya ce ya kawo la'asar ko azahar a cikin lokacin su muhtari ko daruri, amma zai iya kawo su bayan fitan lokacin su. Fa yajibu alaihi itiyanu bil mustata, sai zama wajibi ya zo da abin da zai iya gwargwadon iyawa. Qalu, suka ce wa kaifa yudhallu bi shar'i annahu yukhaffifu an hadha al-mu'tamid al-mufarrid al-asi lillahi wa rasulihi bi tarki al-wujubi wa yujibuhu ala al-ma'dhur bin nawmi wan nisyani. Suka ce yaya za a yi tunanin cewa wato shari'a za ta rage nauyi akan wanda da gangan kuma da sakaci ya saba wa Allah da manzansa ya ki sallah, sannan kuma ta wajabtawa wanda yake da uzuri na bacci ko mantuwa? Qalu, suka ce wa li anna salata kharijal waqti badalun an salati fil waqti. Suka ce sallah a wajen lokaci wato badal ne, musanya ce ga sallah a cikin lokaci. Wato in an rasa sallah a cikin lokaci, sai a yi sallah a wajen lokaci. Wal ibadatu idza kana laha badalun wa ta'azzara al-mubdalu intaqala al-mukallaf ila badalihi. Ita kuwa ibada in ta kasance akwai wato badal, shine tura suke cewa substitute, idan da akwai, to idan abin da ake asalin ibada ta zama ta gagara, to sai a koma kan abin da yake badali, ka tayammum ma'al wudu'i, kamar taimama tare da alwala. Idan alwala ta gagara, sai a yi taimama. Wa salatul qa'idi inda ta'azzur qiyami, ko sallar wanda yake a zaune idan ya kasa tsayawa, in ya kasa a miƙe, sai ya koma sallah a zaune, ba zai bar sallar ba, sai ya zauna a zaune. Wal muttaji inda ta'azzur qu'udi, in kuma ba zai iya yi a zaune ba, to sai sallah a kwance a kan gefensa, wato a kishin gida. Wato mutum ba zai bar sallah don ba zai iya tsayawa ba, ya ce sai ya iya tsayawa, sai ya koma kan badalinta, ta zama ta shiga ta zauna a matsayinta. Wa it'amil ajizi an siyami da kibrin aw maradin gairi marjubin zawali an kulli yawmin miskina, ko kuma wanda ba zai iya yin azumi ba saboda shekaru ko ciwon da ba a kwaɗayin zai warke, wato sai ya ciyar da ko miskini kowace rana, ya zama badali akan wannan azumin. Wanda za'iru kazalika, wanda za'iru zalika kathiratun fi shar'i, kuma abubuwa da suka kama da wannan suna da yawa cikin shari'a. Qalu wa li anna salata haqqun muwaqqatun fa ta'khiruhu an waqtihi la yasqitu illa bi mubadaratihi kharij al-waqti ka jinin al-adamiyyin al-mu'ajjala. Suka ce kuma sallah ita ai haƙƙi ce wacce aka yi ta akan lokaci, haƙƙi ce a cikin lokaci. Azhar akwai lokacinta, la'asar akwai lokacinta, asuba akwai lokacinta, maghrib akwai lokacinta, isha akwai lokacinta. To amma ajiye lokacin nan baya wato faɗar da ramawa, kamar mutumin da wato ya ci bashi zuwa lokaci aka ce ga lokacin ba da bashi, cewar lokacin nan ya wuce bai ɗauke masa nauyin biyan bashin nan ba, dole ya biya wannan bashi. Qalu wa li anna gayatahu annahu athama bi ta'khiri. Suka ce saboda gayar abin da ya dai shine yayi sako da ya jinkirta.
Wa hadha la yusqitu al-qada'a an, wannan ko bai zubar masa da bai saryan masa da ramawa ba. Kaman akhara zakata an waqti wujubiha ta'khiran athima bihi, kamar wanda ya jinkirta zakka har lokacin bayan da ita ya wuce, wannan yayi zunubi, ya saba wato da ya jinkirta, amma kuma bai sau, amma kuma dole ba da zakar. Aw akhara al-hajja ta'khiran athima bihi, ko wanda ya jinkirta hajji ya kai lokacin da yana da halin da zai iya hajji, yana da hanyar da zai iya yin hajji, bai taɓa yin hajjin ba amma bai yi ba. Wannan lokacin da ya wajaba a kansa, yana da halin yi bai yi ba, ya yi zunubi da jinkirta, amma har abada sai ya wannan hajjin, ba zai ce dan bai yi ba bana, baɗi idan ta zo ba zai ba. Qalu walau taraka al-jum'ata hatta sallaha al-imamu amdan asa bi ta'khiriha wa lazimahu an yusalliya adh-dhuhra. Suka ce da mutum zai bar sallar juma'a har liman ya sallar juma'a, ya bar sallar juma'a da gangan, to ya yi zunubi da ya jinkirta ta, amma kuma ya lizimce shi sallar azhar. Wa nisbatu dhuhri ila al-jum'ati ka nisbati salati subhi ba'da tulu'i shamsi ila salatiha qabla tulu'i. Kuma nasabar sallar azhar zuwa sallar juma'a kamar nasabar sallar asuba ce bayan kullowar rana da sallar asuba kafin kullowar rana. Qalu, suka ce wa qad akhara an-nabiyyu salatal asr yawm al-ahzabi ila an sallaha ba'da ghurubi shamsi. Suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jinkirta sallar la'asar ranar Ahzab har ya sallace ta bayan faɗuwar rana. Fadalla ala anna fi'laha mumkinun kharij al-waqt fil amdi. To wannan ya nuni zuwa cewa ai aikata yin sallah bayan fitar lokaci idan an barta da gangan yana yiwuwa, sawa'un kana ma'azuran bihi haka fa hada ta'khir wa ka ta'khir man akhara ha min as-sahabati yawm Bani Qurayza. Daidai ne ya ji wato yana da uzuri akan kamar wannan uzurin, wannan jinkirin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko jinkirtawar wanda ya jinkirta a cikin sahabbai ranar Bani Quraiza ila ba'di ghurubi shamsi, zuwa faduwar rana, aw lam yakun ma'zuran, ko ya kasance ba mai uzuri da wannan ba, ta'khirin mufarrid, kamar jinkirin wanda yake yayi sake. Fa ta'khiruhuma, jinkirin da suka yi, inna ma yakhtalif fil ithmi wa adamihi. Abin da ya bambanta mai uzuri da wanda ba shi da uzuri shine wanda yake da uzuri bai zunubi ba, wanda ba shi da uzuri yana da zunubi. La fi wujubi tadaruki ba'da tarki, ba cikin wajibcin riska bayan bari ba. To ɗan jawabi akan wa'annan magana akan sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sallar sahabbai. Kamar yadda aka sani, ranar Ahzab rana ce ta tashin hankali ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, lokacin da wato mushrikai na Makka suka zo suka kewaye Madina. Ita ce ranar Khandaq, ranar da Ammar bin Yasir ba da shawara aka zo aka haƙa wato Khandaq da saboda kare Madina daga wannan hari da sahabbai suka kawo. Rana ce suka girgiza. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana kawo maganar nan a cikin surata suratul Ahzab: Ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'atkum junudun fa arsalna alayhim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absaru wa balagatil qulubul hanajira wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliya al-mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Ubangiji subhanahu wa ta'ala kansa ya faɗa wato a ranar nan mu'minai sun jarrabtu, sun girgiza, girgiza mai girma. To a lokacin ba a saukar da salatul khawfi, wacce daga baya aka saukar da ita, wacce aka koya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai yadda za su yi sallah a cikin yaƙi, yadda waɗansu suna sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasu suna bayansa, idan sun yi raka'a ɗaya su ɗauki makamansu su fuskanci kafirai dan kada a taru ana sallah su afka musu. Saboda haka gudun kada a afka musu suna wannan hali na yaƙi, a zahar, la'asar, magariba duk suka zo suka wuce ba a yi sallah sai bayan faɗuwar rana lokacin da isha aka. Saka wannan uzuri ba wai an bar sallar nan daga wannan magana da ya akan sahabbai ranar Banu Quraiza. Ranar Banu Quraiza manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ya ce wanda ya imani da Allah da ranar lahira kada ya yi sallar la'asar sai a cikin Banu Quraiza. To da suka taho, wasu sun makara, la'asar ta yi, har suka ga cewa ba za su iya kaiwa Banu Quraiza ba har faɗuwar rana, sai suka saba a ijtihadi. Wasu suka ce a'a, zahirin umarni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada mu yi sallar la'asar sai a Banu Quraiza, saboda haka mu ba za mu yi sallah ba sai mun je Banu Quraiza, ko da rana za ta faɗi, sannan za mu sallar la'asar, dan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani. Su kuma waɗannan suka ce a'a, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi shine mu yi ƙoƙari lallai mu kai Banu Quraiza kafin la'asar ta. To yanzu ba za mu iya zuwa ba, saboda haka mu tsaya mu yi sallah sai mu wuce. Saka wasu suka tsaya suka yi sallah, wasu suka wuce sai da suka wuce. To abin da malam ke ishara a nan shine gashi sahabbai an umarce su kar su yi sallar la'asar sai Banu Quraiza, kuma sun tsaya sai da rana ta faɗi suka yi sallar la'asar. Wannan ya nuna cewa za a yi sallah a wajen lokaci. Qalu, suka ce, walau kanat as-salatu kharij al-waqti la tasihhu wa la tajibu lama amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yawm Banu Quraidata bi ta'khir salati al-asr ila an yusalluha fihim. To suka ce da a ce sallah in lokacin ta ya fita ba ta inganta ko ba ta wajaba, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai bai wasu sahabban nan umarni ba ranar Banu Quraiza cewa su jinkirta sallar la'asar har su sallace ta a cikin Banu Quraiza. Fa kharaha ba'dhum hatta sallaha fihim bil layli, wasu suka jinkirta ta sai da suka zo da daddare suka yi sallar la'asar. Falam yu'annifhum wa lam yu'annif man sallaha fi tariq. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai suka ba, bai wato bai fada bai ce mai yasa kuka makara. Haka kuma bai faɗa ga waɗanda su kuma suka yi sallah a can ya ce masa ku saba umarni ba, li ajli ijtihadil fariqain, saboda kowanne ijtihadi yayi, manzo Allah ya bar kowanne akan ijtihadinsa. Qalu, suka ce, wa li anna kulla ta'ibin lahu tariqun ila tawbati, cewa dukkanin wanda ya tuba ai yana da hanya zuwa tuba. Duk wanda ya yi tuba ya kuma ga Allah, ya kamata da hanya zuwa kuma ga Allah subhanahu wataala. Fa kaifa yusaddu ala hadha tariqu tawbati wa yuj'al ithmu tadyi'i laziman lahu wa ta'iran fi unuqihi? Yaya za a yi shi wannan dan saboda ya bar sallah da gangan da zunubi ne, yaya amma za a toshe masa hanyar tuba, a sanya wato nauyin yadda sallar nan ya zama ya raca kan wuyansa, shi ba zai iya saukewa ba? Fa hada la yaliqu bi qawaid ash-shar'i wa hikmatihi wa rahmatihi wa mura'atihi li masalih al-abdi fil ma'ash wal manat. Wannan ai bai daidai da ka'idojin shari'a da hukumar shari'a da rahamarsa da rahamarta da kuma kula da take da maslaha ta bayi a cikin rayuwarsu da kuma komarsu ba. Wa hadha aqsa ma yuhtaju bihi lisihhati hadhihi al-maqala. Wannan shine gayar abin da ake kafa hujja da shi na ingancin wannan magana. To kamar yadda aka sani, har yanzu muna cikin babin tuba. Maganar nan ana magana ne akan matsalolin suke shiga cikin babin tuba. Mutum ya riga ya tuba, amma sai zama ga haƙƙi kamar wannan haƙƙin sallah. Sallah ta zo, kana kallon bal ko kana hira ko kana wasa ko kana wani mitin, kana zaune, aka yi azahar, aka yi la'asar, rana ta faɗi, ta shiga sallah da gangan, babu wani uzuri, ba mantawa kai ba, ba bacci kake ba, ko kuma sani ne kai ba cewa lokacin ta yayi, ka san lokacin ta yayi, ka san wajibi ne kai. Suka ce bayan an yi nadama, bayan an ya balaga, duk sallar da ya Ya dawo ku? So da a maganar waɗannan malamai, dole idan mutum bayan ya tuba ya kawo salonin daga sanda sallah ta wajaba a kansa har zuwa yau, ya tuno duk sallar da ya bari ya rama.
Wannan ita ce magana a yau. To yanzu mu kawo hujjar waɗanda suka ce a'a, abin da yake wajibi a kansa yayi nadama, yayi tuba, ya daina, sannan ya ta kawo babu ba a wajabta masa ba, kuma ko ya rama ba za a karɓi ramuwa daga wajensa. To qala ashabul qawli al-akhar, wanda suke da kuma suka ce ba wajibi ba ne, suka ce al-ibadatu idza umira biha ala sifatin muayyanatin aw fi waqtin bi ainihi lam yakun al-ma'muru mumtathilan lil amri illa idza awqaha ala al-wajhi al-ma'mur bihi min lokaci da aininsa, wato mu'ayyanan ne, ba a umarci kuma ba a umarci mutumin da ya aikata ta, wato ba a kan lokacinta ba, ko akan siffarta, ko akan sharaɗinta, bai aikata abin da aka ce ya aikata. Kamar za ka yi azumin, kuma zai kawo magana na za ka yi azumin nan a watan Ramadana daga 1 zuwa 1 na Ramadana zuwa 29 ko 30 na Ramadana. Sai ka ce za ka yi azumi a siffar da aka ce azumi, amma kai a watan Shawwal za ka yi. Wannan ba watan Ramadana ba, ba ka yi azumin Ramadana ba. In za ka shekara, in za ka yi wata 11 kana azumi, amma ba ka yi azumin watan Ramadana ba, Allah zai kama ka da haƙƙin barin wannan azumi na watan Ramadana. An gane ko? Wato lokacin da aka ce ka yi, wato ba da siffarsa da sharaɗinsa da lokacin dole a yi. Wa iqa'uha fi waqtiha al-mahdud laha shar'an shartun min sihhati ta'abbud biha wal imtithal. Kuma kawo ibadar a cikin lokacin da aka haddade mata a shari'a sharaɗi ne a cikin ingancin bauta wa Allah ita da kuma bin umarnin Allah. Fantifa'u waqtiha kan tifa'i wasfiha wa shartiha. Idan aka bar lokacinta ya wuce, to kamar ya zama wata siffarta ko sharaɗinta ya shuɗe ne. Fala ya tanawalu hal amru bidunihi, to wannan umarnin bai, wato umarnin, wato an umarnin da aka yi masa bai shafi wannan ibadar da aka yi a wajen lokacinta. An ce kai sallar asuba ga lokacinta, wannan shi ne lokacinta. Idan ba kai ba wannan lokacin, ba a umarce ka da kai sallar asuba bayan kullowar rana. An ce ga lokacin azhar, ga lokacin da asar, mutar da laruri. Idan baka yi ba har rana ta faɗi, to in kai sallah bayan faɗuwar rana, ba wanda ya umarce ka da kai sallar azhar ko la'asar bayan faɗuwar rana idan ka bar su sun wuce da gangan. Qalu, suka ce wa ikhrajuha an waqtiha ka ikhrajiha an istiqbal al-qiblati mathalan. Idan aka fitar da sallah daga lokacinta, kamar a fitar da ita daga fuskantar alƙibla ne. Misali, ka zo sallah, an ce ka fuskanci alƙibla, sai ka juya ka ce bari ka fuskanci Turai ko bari ka fuskanci garin ku. To ka yi sallar, amma sallar nan ba a karɓe ta ba, saboda an ce idan za ka yi sallah ka fuskanci alƙibla. Wa kas sujudi alal khaddi badal jibha, ko kuma ka je sujada sai ka sujada akan kuncinka, ko kuma ka sujada akan goshi. Wal buruki ala rukbati badal ruku'i na wa nahwi, ko kuma in ka tashi yin ruku'u, magan ka ruku'u sai ka durƙusa akan gwiwarka ka ce sallah ce. Wannan duk idan ka yi sallah ba ce ba, saboda ba za ka, akwai sifa, akwai sharadi, akwai lokaci. Qalu, suka ce wal ibadatu lati ju'ila laha dhurufun min az-zamani la tasihhu illa fihi. Dukkanin ibada aka samu ta zarafi na zamani, aka ce ga lokaci, kamar lokacin aikin hajji, ko ai lokacin aikin hajji a watan Dhulhijja, wayannan kwanakin idan kwanakin nan sun wuce, ba kwanakin aikin hajji ba ne. Watan Ramadana akwai lokacinsa, in Ramadana ta wuce ba Ramadana ba ne. Sallah akwai lokacinta, in lokacin nan ya wuce ba lokacin ta ba ne. To waɗannan ibadu.
To shi sai mana afuwa, matsala da internet, online teachings. To saboda haka idan mutum da zai je Saudi ya je Arfa, amma ba ranar Arfa ba, ya je sai ko mutane su je su zauna a Arfa ba ranar Arfa ba, ba su ma Arfa ba, sai Arfa su dukkanin manasik na hajji, mutum ya je ya jifa, ya je duk abin da ake a aikin hajji, amma ba a kwanakin da aka rubuta ba, wannan ba aikin hajji ba. Haka mutum ya azumi Ramadan ba Ramadan ba. To haka abin da yake faɗa kenan. Wato kal ibadati allati ju'ila laha dhuruf min makan, kamar ibadar da aka sanya mata zarafi a waje. Falau arada naqlaha ila amkinatin ukhra ghayriha lam tusihha illa fi amkinatiha. Da ya so ya cire ta daga inda wato aka ce a yi ta zuwa wani waje, ba za ta inganta ba sai a inda aka ce a yi ta. Wala yakun makanun maqama makan, wani baya tsayawa a matsayin wani wuri, ka amkinatil manasiki min Arafati wa Muzdalifa wal jimari was sa'yi bayna Safa wal Marwa wa tawaf bil bait. Kamar wuraren da ake yin aikin haji, Arfa da Muzdalifa da jifa da sa'ayi tsakanin Safa da Marwa da dawafi da ɗakin Allah, wa'annan wuraren za a yi. Mutum ba zai je ya hau dutsen Dala ko dutsen Goron Dutse ya ce ya zama Arfa ba, ko ranar Arfa ya ce wuri bari su je zauna. Wannan kawai sun je su zauna akan dutsen Dala, amma ba su yi hawan Arfa ba. Arfa ɗin nan dai tana nan, kuma a lokacin ranar da aka ce a hawan Arfa, ranar ake 9 ga watan Zulhijja. Wata rana ba ranar Arfa ba ce. A wato kamar cire ta ne daga wuraren da aka ajiye mata na shari'a inda aka ce a yi ta. La farqa bainahuma fil i'tidadi wa adamihi kama la farqa bainahuma fil ithmi. Babu wato wani saɓani tsakanin su akan cewa yayi daidai ko bai daidai ba, kuma kamar yadda babu wato saɓani a tsakanin su a cikin zunubi. Wato wanda ya bar ta bar lokaci kamar wanda ya bar wajen ta ne. Faqalu, suka ce, fa naqlu salati al-mahdudati waqti awwalan wa akhiran an zamaniha ila zamanin akhar ka naqli wuqufi bi Arafa min zamanihi ila zamanin akhar. Wato cire sallah daga lokacin da aka rubuta mata, aka ce ga lokacin ta na farko, ga farkon lokacin ta, ga ƙarshen lokacin ta, ka cire ta daga wurin zuwa wani lokaci, to kamar ka ɗauki tsayuwa daga Arfa ne daga lokacin da aka rubuta a yi zuwa wani lokaci. Wa naqal ashhurul hajji an zamaniha ila zamanin akhar, ko kuma a ciri watannin aikin hajji daga lokacin su zuwa wani lokacin. Qalu, suka ce, fa ayyu farqin baina man naqala sawmi Ramadana ila Shawwal aw sallal asra nisfal layli wa baina man hajja fil Muharrami wa waqafa fihi. To me bambanci tsakanin wanda ya ciri azumin watan Ramadana ya ce zai yi shi a cikin Shawwal, ko wanda ya ce sallar la'asar zai yi ta a tsakiyar dare? Me bambanci tsakaninsu da wanda ya yi aikin hajji a cikin watan Muharram, ya je ya tsaya kan Arfa a cikin watan Muharram? Fa kaifa tasihu salatu hadha wa siyamuhu duna hajji hadha? Yaya sallar wannan da azuminsa za su inganta, amma hajjin wannan ya zama shi bai inganta ba? Wakilahuma mukhalifun bi amrillahi asin athim, kuma kowannen su ya saba wa umarnin Allah, ya ɗau zunubi saboda ya ƙi ya ba abin da Allah ya ce.
Ku tuna fa ana magana akan mutumin da ya bar sallah da gangan, ba mutumin da yake da uzuri ba. Qalu, suka ce, fa huququllahi ta'ala al-muwaqqa la yaqbaluha fi ghairi awqatiha. Ai haƙoƙin Allah da suke an tsaye da su akan lokaci, Allah baya karɓar su sai a cikin wannan lokacin. Fa kama la yaqbalu qabla dukhuli awqatiha, la yaqbalu ba'da khuruji awqatiha. Kamar yadda baya karɓar wato ibada kafin lokacin ta ya zo, haka baya karɓa idan lokacin ta ya fita. Falau qala, da mutum zai ce ana asumu Shawwala an Ramadana, bari da azumin watan Shawwal shikenan, tun da bai yi Ramadana ba na yi cikin Shawwal. Kana kama lau qala, sai zama kamar wanda yake cewa ana asumu Sha'ban alladhi qablahu anhu, kamar wanda yake bari ma ne azumin watan Sha'ban ne kafin Ramadanan ya zo, na yi azumi na huta ne kwana 30. Dukkaninsu ba wanda azuminsa Allah yake, ba wanda Allah zai karɓi azuminsa da sunan yayi azumin watan Ramadana. Kuma idan bai Ramadanan ba, za a kama shi, ba zai ce ai nayi watan Shawwal ko nayi watan Sha'ban ba, saboda haka na kawo wayannan guda 30 daidai ne. Allah suka ce fal haqqul layli la yuqbal bin nahari, haƙƙin da yake na dare ba a karɓarsa a cikin wuni. Wannan hariyu la yuqbal bil layli, wanda kuma yake nahari ne, aiki ne na wuni, ba a karɓarsa cikin dare. Idan an ce kai sallar azahar da la'asar a cikin wuni ba kai ba, to kada ka zo da daddare ka ce za ka kawo su. Idan an ce kai sallar magariba da isha da asuba cikin dare ka ƙi ka yi, kada ka zo da safe ka ce za ka yi. Kuma mutane suna yin kuskure da yawa in an ce na'im, wato ana kafa hujja da bacci. Akwai baccin da yake na ganganci, ko mutum ya zauna yana hira har 12 dare ko ƙarfe 1, yana da meeting a office ƙarfe 8, sai ya ga to gaskiya in ya tashi sallar asuba bacci bai ishe shi ba. Dama tun da ya kwanta sai ya sa alarm ƙarfe 7, in ya tashi ya yi wanka zai je meeting ya sallah. Wato ya yadda kada ya sallah akan lokaci, amma bai yadda ya makara a meeting da ogansa ba. An gane ko? Wannan ba shi da hujjar cewa bacci hana shi sallah. Dama tun da ya kwanta bai kwanta da niyyar ya tashi sallah ba, amma ya kwanta da niyyar kada ya makara a meeting da zai a office, amma ya yadda ya yi sallar asuba bayan rana ta fito. Wannan yana cikin hukuncin wanda ya bar sallah da gangan, ba hukuncin wanda ya bar sallah akan bacci ba. Amma idan ya kwanta da niyyar tashi, bacci ya galaba a kansa ya kasa tashi, sai ya farka ya ga lokaci ya wuce, wannan shi ake magana aka ce zai rama, kamar yadda bayani zai zo. Ya ce ولهذا جاء في وصية الصديق رضي الله عنه. Wannan shi yasa wannan ya zo da cikin wasiyar Abubakar Siddiq radiyallahu anhu li Umar radiyallahu anhu, ga Sayyidina Umar radiyallahu anhu, allati talaqaha bil qabuli huwa wasa'ir sahabati, wacce da shi Sayyidina Umar da sauran sahabbai radiyallahu anhu suka karɓi wannan wasiyar, wato suka fuskanci ta da karɓa, cikakken karɓa. Yace wa'lam anna lillahi haqqan bil layli la yaqbalu bin nahari. Ku sani cewa Allah yana da haƙƙi da za a bayar a cikin dare, baya karɓar shi a cikin wuni. Wala hu haqqun bin nahari la yaqbalu bil layli, yana da kuma haƙƙi a cikin wuni, baya karɓar sa a cikin dare. Qalu, suka ce wali annaha idza fata waqtuha al mahdudu laha shar'an lam tabqi tilka al ibadatu bi ainiha. Suka ce saboda idan lokacin ta ya wuce, lokacin da aka haddade mata na shari'a, wannan ibadar babu ita kuma, walakin shay'un akhar gairaha, sai dai wani abun daban. Fa idza fu'ilat al-asr ba'da ghurubi shamsi lam takun asra. Wanda ya sallar la'asar bayan faduwar rana, wannan ba sallar la'asar bace. Fa innal asra salatu hadha al-waqt al-mahdudi, ai la'asar ita ce sallar la'asar a wannan lokacin da yake haddada, wato kayyadajje na la'asar. Wa hadhihi laysat asran, bayan faduwar rana kuwa wannan ba la'asar bace. Falam yaf'al musalli hal asra asr bata, wanda ya sallace ta bayan faduwar rana, wannan ba sallar la'asar ba.
Wa inna ma ata bi arba'i raka'atin suratuha suratu salatil asri la annaha hiya. Ya dai sallah raka'a huɗu wacce surata sura sallar asar, amma ba sallar asar ba. Qalu, suka ce, qad thabbata annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tabbata daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, ya ce, man taraka salatal asri habita amaluhu, wanda ya bar sallar asar wato da ganga, aikinsa ya faɗi. Wa fi lafin, a cikin wani lafazi, alladhi tafutuhu salatul asri fa ka'annama wutira ahlahu wa malahu, cewa wanda sallar asar ta wuce shi kamar wanda wato wani bala'i ya zo masa ya rasa iyalinsa da dukiyarsa. Falau kana lahu sabilun ila tadaruki wa fi'liha sahihatan lam yahbatu amaluhu wa lam yutar ahlahu wa malahu ma'a sihhatiha minhu wa qubuliha. Da a ce akwai hanya, idan mutum ya bar sallar la'asar ta wuce shi, akwai hanyar da zai koma ya je ya rama ta a wajen lokacinta, ai da ba za a ce wato aikinsa ya faɗi ba, kuma ba za a ce dukiya ya zama kamar wanda wato bala'i ya zo masa ya rasa iyalinsa da dukiyarsa ba, da tunda da akwai hanyar da zai je ya koma ya rama kuma a karɓi wannan ramuwar. Li'anna ma'asiyata ta'khir indakum la tuhaqqiq tarka wal fawata, saboda ku a wajen ku ai zunubin barin jinkirta sallah ai baya wato baya tabbatar da cewa an bari ko ta wuce. Wato in an barta lokacin ta ya wuce an yi zunubi, amma za a rama. Listidrakihi bil fi'li fil waqti thani, saboda ko kun ce za a iya ramawa a cikin lokaci na biyu. Wato wannan suna bawa wa'ancan amsa. Qalu, suka ce, wa hadhihi salatu mardudatun bi nassi shari'i, suka ce wannan sallar ma da mutum yake yi bayan ya barta da gangan, ai a bar mayarwa ce ma da nassin shari'a. Ma tasrihu bi raddiha wa ilga'iha kama thabata fi sai, saboda wato ba za a iya magana a ce ba za a iya cewa an karɓe ta ko ta inganta ba bayan shari'a ta bayyana wato mayar da wannan sallar kamar yadda ya tabbata cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Aisha radiyallahu anha, qalat, tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi ya ce, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd, wanda ya aikata aiki wanda babu umarnin mu a ciki, to wannan aiki abu mayarwa ne. Saboda haka idan ka bar sallah da gangan ka ce za ka rama, a ina aka ce maka ka rama? An kawo hadisin wanda ya ce wanda ya bacci da wanda ya manta. Ina hadisin da ya ce wanda ya bari da gangan ya rama? Sakacin da babu wannan hadisi, suka ce mutum ya yi abin da babu umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kansa, saboda abin mayarwa ne gare shi. Wa hadha amalun ala khilafi amrihi, wannan wato aiki ne akan sabanin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa yakunu raddan, sai zama abin mayarwa. Qalu, suka ce, wa li anna al-waqta shartun fi suqut al-ithmi wa imtithal al-amri, ai lokaci sharadi ne a cikin faduwar zunubi da bin umarni. Cewa aka yi kai sallah kowace kuma ga lokacinta, kitaban mawquta, an wajabta ta kuma an wajabta ta akan lokaci. Haka nassin Qur'ani ya ce. Saka wannan lokaci ya zama sharadi akan cikin idan mutum bai yi ta ba akan lokacinta, to bai yi ta ba. Fa kana shartan fi bara'ati dhimmati was siha, sai zama sharadi a cikin kuɓuta daga cikin zargi ko laifi da kuma inganci. Kasa'ir shurutiha min at-taharati wal istiqbal wa satr al-awra, kamar sauran sharuɗa na sallah, kamar yin tsarki, kamar wato mutumin da ya yi sallah ba a lokacinta ba, kamar mutumin da ya sallah ne ba da awala ba, ko wanda ya sallah ba da fuskantar alƙibla ba, ko wanda ya sallah ba tare da suturce al'aurarsa ba, ya sallah tsirara. Dukkanin waɗannan sharuɗa ne na sallah. Idan mutum ya sallah tsirara ba ce ba. Idan mutum ya sallah bai fuskanci alƙibla ba, ba ce ba. Idan mutum ya sallah ba akan lokacinta ba, ba ce ba. Sai dai idan lokaci ne wanda shari'a ta ce ta yi uzuri kuma ta ce shine lokacinta, kamar yadda bayani zai zo. Na suka ce laisa Musahihina laha, waɗanda suke inganta sallah ba'da lokaci, bayan lokaci, suka ce laysa ma'ahum la nassun wala ijma'un wala qiyasun sahih. Ai ba su da wani nassi, babu ayar Qur'ani ko hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi da ya ce idan mutum ya bar sallah da gangan ya rama ta. Babu wani ijma'in malamai, babu kuma kiyasi wanda yake ingantacce. Wasu nabtul jami'a aksiyatihim allati qasu alaiha wa nubayyinu fasadaha. To kuma yanzu za mu rusa dukkanin kiyasin da suke kiyasi da shi, kuma mun nuna yadda kiyasin nan ya ɓaci. Kiyasi shine a turanci ake cewa analogy, shine a ɗauki wani abu da yake an ga hukuncinsa sai a hukuncin wani abin da ya kama da shi. Kamar misali, an san cewa shari'a ta hana shan hamru. Hamru giya ce da ake yi daga inibi. To amma mai yasa aka haramta shan giyar inibi? Ai ba dan inibin ba ko? Haramta aka yi saboda tana tafi da hankali. To sai ake yin kiyasi, duk abin da zai tafi da hankalinka, ƙwaya ce, ganye ne, giyar wake ce, giyar hatsi ce, whisky ko menene zai tafi da hankali ake sha don ya tafi da hankali, to aka yi hukuncin hukuncin giya. Duk da cewa Qur'ani da hadisi ba za ka ga zancen ganye ba, ba za ka ga zancen ƙwaya ba, ba za ka ga zancen whisky ba, ba za ka ga zancen biya ba, amma dukkanin su sai aka kiyasi akan waccan hamru saboda tafi da hankali. To wannan shi su kuma suka yi kiyasi, suka ce ai an hana wanda ya bacci da wanda ya manta, an ce masa idan ya farka ko ya tuna ya rama sallah. Saboda haka yaya za a yi wanda ya barci da gangan a ce shi ba zai rama ba? Wannan kiyasi ne, ba nassi ba ne, ba manzon Allah sai ce wanda ya barci da gangan ya rama ba. Su suka ga wannan abin da maza su suka kiyasi akai, suka ce gashi. Saka yanzu magana shi ne, wannan kiyasin da suka yi yayi daidai ko bai daidai ba? To suka ce qalu wa fi musnad Imam a cikin musnad na Imam Ahmad wa ghairihi min hadith Abi Hurairah radiyallahu anhu, da waninsa a cikin hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu, anna Nabi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man aftara yawman min Ramadan bi ghairi udhrin lam yaqdihi anhu siyamu dahri. Wanda ya karya azumi rana ɗaya da gangan ba da uzuri ba, to azumin rayuwarsa gaba ɗaya ba zai rama masa. Akan wannan yanzu a mazhabar Imam Shafi'i misali da mazhabar Imam Ahmad bin Hanbal, idan mutum ya ci abinci da azumi da gangan baya rama. Kawai ya saba wa Allah, sai dai ya je ya ci tuba, yana da dama, amma ba 60 ba, ko azumi 100 zai yi. Saboda wannan hadisin su ba su yarda da mutumin da ya karya azumi da gangan ya rama. In ka karya akan kuskure, ka ɗauka rana ta faɗi ba ta faɗi ba, kamar yadda ake wani irin mutumin da ya ja labule ya farka sai ga duhu, sai ɗauka rana ta faɗi, sai ya ci abinci, sai ya buɗe labule sai ga shi da rana, amma ya ci akan ya ɗauka rana ta faɗi, ko kuma ya ci akan ya ɗauka alfijir bai fito ba, to zai rama guda ɗaya, ya kama baki rama guda ɗaya. Amma su a wajen su mutumin da ya karya azumi da gangan ba ramuwa, sai dai wanda ya karya da jima'i, saboda shine nassin hadisi cewa wanda ya karya azumi da jima'i ya rama kuma ya azumi 60. Amma in mutum ya sha ko ya ci ba zai ba. Amma Malik da Abu Hanifa suka kiyasi akan wancan hadisin, ai wanda ya karya da jima'i ya karya da gangan, saboda haka wanda ya ci abinci ko ya sha ruwa shi ma sai a haɗa shi da wanda ya karya da jima'i, shi yasa aka ce a rama azumi 60 idan an ci abinci ko an sha, amma nassin hadisi akan jima'i yake. To su ko suka aiki da wannan hadisin cewa wanda ya man aftara yawman min Ramadana bi ghairi udhrin, wanda ya karya azumi da gangan. To kun ga mutane suke ganin ai idan na yi 60 shikenan na rama. Jin fa matsala cewa azumin shekara idan ka rayu gaba ɗaya rayuwarka kana azumi ba zai biya maka wannan azumin da ka karya da gangan ba, babu. To ana wasa da abubuwan nan, ana wato kullum ana faɗa cewa kafara, in an tuna karatu da muka yi baya da azumi, kafara fa ba ta soke asalin zunubi.
In ka yi azumi 60 kafara, wannan bai goge maka laifin ka karya azumin Ramadan da gangan, ka ci abinci Allah ce kada ka ci. Har tuba yana nan akan ka, wajibi nadama da tuba da niyyar har ka mutu ba za ka sake karyawa da gangan ba. Haka idan ka bar sallah da gangan, ko da malaman da suka ce karama sun yarda karama ta, ba su ɗauke maka tuba ba. Dole sai ka yi nadama akan barin sallan nan da gangan, kuma sai ka yi niyyar cewa daga nan har ƙarshen rayuwarka ka daina barin sallah ta wuce ka da gangan. Idan ba haka ba, ko ka rama, laifin barin sallah nan yana kai. Zunubin barin ta daban, kafara kuma daban. An fahimta? Wannan kafara, wanda ce kai qada'i ya ce karama, amma qada'i ba shine tuba ba, ba shine tuba ba. Tuba yana nan, shi yasa aka kawo magana nan a babun tuba, ba a babun sallah take ba, a babun tuba, a babun an saba wa Allah, Allah ya ce ai sallah a lokacinta, ana zaune ana gani lokacin ta ya wuce ba ai ba, ba bacci ake ba, ba wani uzuri da mutum ba. To wannan zunubi ne. To mutum sai ya tuba daga wannan zunubin, ya yi nadama, ya daina, ya ƙudiri niyyar ba zai sake ba, sannan ma wata ramuwa za ta amfane shi. Idan wannan ba a matsayin tuba take ba. Suka ce wali anna sahiha min al-ibadati ma tabarahu shari'u wa radiyahu wa qabilahu, cewa abin da yake ingantacce a cikin ibada shine abin da shari'a take, abin da Allah yake itibari da shi, kuma ya yarda da shi, kuma yake karɓa. Wa hadha la yu'lamu illa bi ikhbarihi an sihhatiha aw bi muwafiqatiha amrahu. Wannan ko ba yadda za a yi a sani sai dai idan shi Allah subhanahu wa ta'ala ta kan manzansa ya ba da labarin cewa wannan ibadar ingantacciya ce kuma ta yi daidai da abin da ya ba da umarni. Wakilahuma muntafin an hadhihi ibada. Wa'annan ko gabaki ɗaya sharuɗan babu su a cikin wannan ibadar ta rama sallah a wajen lokacin ta ga wanda ya da gangan, saboda babu wani labari daga wajen Allah ko manzansa sallallahu alaihi wasallam cewa mutumin da ya bar sallah da gangan idan ya yi ta a wajen lokaci Allah zai karɓa. Fa kaifa yuhkamu laha bisiha, ya za a yi mata hukunci da inganci? Qalu, suka ce fasihhatu wal fasadu hukman shar'iyyani marji'uhuma ila shari'i. Ai ingantar ibada da kuma rashin ingantar ibada hukunce-hukunce ne na shari'a waɗanda ake komawa zuwa wanda ya shar'anta, wato Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Fasahihu, abin da yake ingantacce, ma shahida lahu bisiha aw ulima annahu wafaqa amrahu, shine abin da shari'a, abin da Allah da manzo kai masa shaida da cewa ingantacce ne, ko kuma aka san cewa yayi muwafaqa da umarnin Allah. Aw kana mumathilan lima shahida lahu bisihhati fa yakunu hukmu mithli hukma mithlihi, ko kuma ya zama yayi kama da wani abin da aka yi masa wato hukunci da inganci, sai ya zama hukuncin kama da abin da ya kama. Wato in aka samu an masa hukunci, kamar yanzu misali an ce mutumin da ya yi bacci sallah ta wuce shi zai iya rama. An ce mutumin da ya manta, wato ya zama sallah ta wuce shi zai iya rama. To aka samu wani wanda yana da uzuri, aka yi masa hukuncin waɗannan, sai a ce ai akwai uzuri saboda ga waɗannan suna da uzuri. To amma wanda ba shi da uzuri a ba kama da mai uzuri ba. Wanda ya ƙi yin ibada da gangan, hukuncinsa ba hukuncin wanda ya manta ba, kuma hukuncin wanda ya bacci ba. Saboda ana haɗa wani abin da yake wato kishiyarsa, shine yake cewa wa min afsadil i'tibari i'tibaruha bi ta'khir al-ma'zur bihi aw al-ma'zun bihi. Yace wato yana cikin wato munanan wato i'tibari a ce a ɗauki wanda ya jinkirta sallah yana da uzuri ko an yi masa uzuri, an yi masa izini, a ɗauke shi a haɗa shi da wanda ya bar sallah da gangan babu izini. Wa itibaru shay'i bi dhiddihi, wannan ana itibarin wani abu ne da kishiyarsa. Wa qiyasu ala mukhalifihi, kuma ana kiyasin tsakanin da ya saba masa fil Haqiqata, cikin haqiqa, wa shar'i, da shari'a, wa huwa min afsadil qiyasi kama sayati, kuma wani na cikin munanan wato kiyasi kamar yadda bayani zai zo. Qalu, suka ce, wa amma istidlalukum bi qawlin nabiy sallallahu alaihi wasallam, man nama an salatin aw nasiha falyusalliha idza dhakaraha. Ai kuma to dalilin kuka kafa, kuna cewa kuna kafa hujja da faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wanda ya bacci sallah ta wuce shi, ko ya manta sallah ta wuce shi, to ya sallace ta lokacin da ya tuna. Fa aujaba al-qada'a ala al-ma'zuri, ya wajabta wato ramuwa akan wanda yake da uzuri. Fal mufarrid aula, saboda wanda ya sake ya kamata ya zama an dora masa ramuwa. Fa hadhihi al-hujjatu ila an takuna alaikum aqrabu minha an takuna lakum. Ta wannan hujjar kamata ya zama hujja ce akan ku, ba hujja gare ku ba. Fa inna sahiba shar'i sharata fi fi'liha ba'da al-waqti an yakuna tarku an nawmin aw nisyan. Ai shi wanda ya shar'anta sallar nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai cewa yayi idan ya sa sharadi, sharadi da ya saka ga wanda zai yi sallah bayan lokacin ta ya fita shine ya zama cewa barin nan da ya bari ne saboda bacci ko mutuwa. Wal mu'allaqu ala sharti adamun inda adamihi. Dukkanin abin da ku aka rataya shi sharadi, to sai ya faɗi idan sharadin sa ya faɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi wanda yayi bacci sallah ta wuce shi, ko wanda ya manta lokacin sallah ya wuce, to sanda ya farka ko sanda ya tuna ya yi sallah ko da lokacin ta ya fita. An gane ko? Wannan shine umarni. To ashe tun da manzon Allah sallallahu ya faɗa, ashe wanda aka yi wa izini aka umarta ya yi sallah in lokacin ta ya fita shine wanda ya bacci ko wanda ya manta. Amma wanda ya zauna da gangan lokacin ta ya fita, to ashe wannan hadisin ma ya fitar da shi daga ciki. Ma'ana idan da gangan kake, idan ka biyu, kuma idan baka manta ba, to baka cikin wannan, dan cewa aka yi wanda ya manta ko wanda yake bacci. To wanda yake idansa biyu ba mai bacci ba ne. Wanda kuma ya san lokacin ya zo, an ce masa azahar ta yi, yana zaune, la'asar ta yi, yana zaune, har rana ta faɗi da gangan, baya cikin wanda za a ce ya manta. Saboda haka yaya wannan hadisin zai kunshe shi? Saboda haka babu wani abu sai kiyasi. An yi kiyasin al-mufarrid al-asi al-mustahiq lil uqubati ala man adrahu Allah ta'ala wa lam yunsab ila tafritin wala ma'siya. Wato an yi kiyasin mutumin da ya yi sake ya saba wa Allah kuma ya cancanci uqubar Allah akan wanda Allah ya yi wa uzuri kuma bai dangana shi zuwa sake ko sabo ba. Kama tabbata anhu fi sahih, kamar yadda tabbata ce daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, laysa fi nawmi tafritun, innama tafritu fil yaqadati an yu'akhkhira salatan hatta yadkhula waqtu ya hatta yadkhula waqtu allati ba'daha. Yace ai mutumin da yayi bacci ba sake ba, amma sake da aiki yana nan ga wanda yake a farke da jinkirta sallah har lokacin wacce take biyo ta ya shigo. Wannan shine sake. Saka manzon Allah sallallahu alaihi ya fitar da mai bacci ma daga laifi, kuma ya shigar da wanda yake farke cikin laifi, cewa tafrit ne. Ya za a kiyasi na wanda yake manzon Allah ya fitar da shi daga cikin wanda yake, ya za a kiyasin wanda manzon Allah ya ce ya yi sake da wanda ya ce bai sake ba? Qalu, suka ce, wa aidan fa hadha lam yu'akhkhir as-salata an waqtiha. Kuma suka ce ai shi wanda ya bacci ko ya manta, misali ya bacci har rana ta faɗi, sannan ya farka, ba da gangan ba, sai ya farka, sai ya sallar la'asar bayan farka, ai bai fitar da sallar daga lokacinta ba, bal waqtu hal ma'mur bihi da mithlihi. Wa ai yayi sallah a cikin lokacin da aka umarci mai kama da shi, saboda manzon Allah ya ce wanda ya bacci lokacin sallah ya wuce, idan ya farka yayi, ko ba haka ba? To ashe shi lokacin la'asar ɗinsa shi ne sanda ya farka.
Ba wai fitar da ita da shi wannan, shi wannan ita ce la'asar a wajensa, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da ya farka yayi, ko kuma ya manta ya ɗauka yayi, sai da rana ta faɗi sai ya tuna ai bai la'asar ba. To sanda ya tuna lokacin la'asar ɗinsa ta shi saka shi ba za a ce ya fitar da ita ga lokacin ta ba. Shi na ce kaza wa zakara, wato lokacin da ya farka ko ya tuna. Kama dama ana kawo gutsire gutsire ga cikakken hadisin: man nama an salatin aw nasiha falyusalliha idza zakaraha fa inna dhalika waqtuha fa inna Allah ta'ala yaqulu aqimis salata li dhikri. Wanda yayi bacci sallah ta wuce shi, na wanda ya bacci sallah ta wuce shi ko ya tuna, to yayi sallah lokacin da ya tuna, wannan shine lokacin ta, saboda Allah yana cewa aqimis salata li dhikri, ku tsai da sallah lokacin da kuka tuna ni. Wa hadhihi lam, wannan lamu da ya ce a cikin li dhikri, inda kafir min nuhati min nuhati allamul waqtiyya. Wannan lam din a wajen yau akasarin malaman nahwu allamul waqtiyya ce, ai inda dhikri, ai yayin tunani, aw fi waqti dhikri, ko lokacin da aka tunani, wato lokacin da idan mutum ya manta da sallah, sanda ya tuna ta lokacin zai yi ta. Qalu, suka ce, wal awqatu thalathu anwa, lokutan sallah nau'i guda uku ne. Waqtun lil qadir al mustayqiz al dhakiri ghayr al ma'zuri wa hiya khamsa. Lokaci da aka ajiye wa wanda yake da ikon yi sallah, idansa biyu, ba bacci yake ba, ya san lokacin ya shigo, ba shi da wani uzuri, to lokacin nan guda biyar ne. Akwai lokacin sallar asuba, akwai na azahar, akwai na la'asar, akwai na magrib, akwai na isha. To nau'i ɗaya kenan. Wa waqtun lidhakir mustayqidh al-ma'zuri wa hiya thalatha. Sannan akwai lokaci na mutumin da ya san lokacin ta zo, idansa biyu, amma yana da uzuri, kamar mutumin da yake tafiya akan hanya. An san musafir yana iya, inda aka ce a ƙasar ko da jam'u, yana da lokacinsa. Ka fito daga Abuja ka kama hanyar Kano kafin azahar, azahar ce yi, amma lokacin da azahar nan ce ba wurin tsayawa ba ne, sai ka yi ta tafiya, ka tafiya har lokacin la'asar. In ka samu wuri sai ka tsaya, sai ka yi azahar da la'asar. Ko kuma ka ɗauko hanya, sai cikin azahar la'asar ba ce ba, sai ka samu inda za ka iya yin sallah, to za ka iya tsayawa ka yi azahar, ka yi la'asar a wannan lokacin ka tafi, ba za ka sake sallah ba sai ma faɗuwar rana. To wannan shine wanda yake ya tuna lokaci, idansa biyu, yana da uzuri, ya ce hiya thalathatun, shi kuwa lokacinsa guda uku ne ba biyar ba. Fa innahu fi haqqihi waqtu adh-dhuhri wal asr wahid, a cikin haƙƙinsa lokacin azhar da la'asar lokaci ɗaya ne. Wa waqtul maghrib wal isha'i wahid, magriba da isha lokaci ɗaya ne. Saboda haka mutumin da yake matafi, asuba da lokacinta, amma azhar da la'asar, in dai an ce azhar ta yi, to tsakanin azhar da la'asar duk sanda ya tsaya zai iya haɗa azhar da la'asar. Idan kuma rana ta faɗi, duk inda ya tsaya zai iya haɗa magariba da isha'i, sawa'un lokacin magariba ne ko lokacin isha. Kawai lokaci guda uku kenan da zai sallah, sai dai a cikin guda biyun nan zai iya haɗa guda biyu. To waqtul ya ce wal awqatu fi haqqi hada waqtul maghrib wal isha wahid, lokacin maghrib da isha ɗaya ne, waqtul fajr wahid, lokacin fajr kuma ɗaya, wato azhar da asar ɗaya, magriba da isha ɗaya, asuba ɗaya. Fal awqatu fi haqqi hadha thalatha, cikin wannan haƙƙinsa lokuta guda uku ne. Wa idza akhara adh-dhuhra ila an fa'alaha fi waqti al-asr fa inna ma sallaha fi waqtiha. Ya jinkirta azhar yayi ta lokacin sallar la'asar, to yayi sallar a cikin lokacin ta. Wa waqtun fi haqqi ghayr mukallafi bi nawmin aw nisyanin fa huwa ghayru mahdudin albatta. To sai kuma lokaci da uku, dama ya ce lokuta uku, lokuta iri uku ne ko? Ga wanda yake a farke Ya tuna ba uzuri, lokaci biyar ne. Ga wanda yake a farke ya tuna bi naumin aw nisyani fa huwa ghayruhu fa huwa ghayru mahdudin albatta. Sai lokaci na uku shine wanda yake ba a ɗora masa nauyi ba, an ɗauke masa nauyi saboda yana bacci ko ya manta. To wannan ba shi da iyaka. Duk sanda ya farka daga bacci shine lokacin sallah. Duk sanda ya tuna shi lokacin sallah. Ko da bayan wata ɗaya ne ka tuna, ka sai ka tuna ka ce, "Ah, ai kuwa rana kaza da muka je ban yi sallah." Ka tuna, ka tabbata ba kai ba, to sai ka rama ta a wannan lokacin, shine lokacin ta. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai sallah sanda ka tuna ko kai sallah sanda ka farka. Badal waqti fi haqqihi inda yaqdatihi wa dhikrihi. Ai lokaci a haƙƙinsa shine lokacin da ya farka ko lokacin da ya tuna. Wala waqta lahu illa dha, babu kuma lokaci da shi gare shi sai wannan. Hadha alladhi dalla alaihi nusus shar'i wa qawaiduhu. Wannan shine abin da nassosin shari'a suka yi nuni zuwa gare shi da ƙa'idojin shari'a. Wa hadha al-mufarrit al-mudayyi'u kharijun an hadhihi al-aqsam. Shi ko wannan wanda ya sake da gangan yana ya fitar cikin wannan rabon guda uku. Shi dai ba matafi ba ne, shi ba mai bacci ba ne, shi ba wanda ya manta ba ne. Saka ta ina aka shigar da shi za a ɗauke masa nauyin wa'ancan guda uku? Ya ce fa bi ayyuhuma talhaquna, da wanne kuka haɗa su? Kun haɗa shi da mai bacci ne? Ba bacci yake ba. Kun haɗa shi da wanda ya manta ne? Bai manta ba. Kun haɗa shi da wanda yake matafi? Ba matafi ba ne. A ina aka shigar da shi? Ba shi da mafita, yana cikin wannan lokutan guda biyar. Saboda haka idan bai yi ba, bai yi ba, ya saba wa Allah. Wannan lokaci ya yi, na ganin mun samu ɗan tangardar intanet, shi za mu ƙara ɗan mintuna. Saboda za mu tsaya a nan insha Allah subhanahu wa ta'ala. Mako mai zuwa za mu ƙarasa da yardar Allah wannan hujjoji suna da yawa na waɗanda suka ce mutum in ya tuba, wanda ya bar sallah da gangan ya tuba, to sharuɗan tuba suna nan na nadama da bari da niyyar ba zai kuma ba har abada. Amma kuma sai dai kawai ya ci gaba da kawo salloli, sai dai ya ci nafifilu, ya ci aikin alkhairi, ya ci istighfari, amma ko ya ce ya rama, ba za a karɓi ramuwan nan ba, dan ba a umarce shi da ya rama ba. Sai mako mai zuwa ranar insha Allah subhanahu wataala za mu karasa wannan fasali na wannan hukunci cikin hukuncin tuba. Karanta Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.